Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
A kan miji ba malam ba boka, ke za ki gyara kanki don jin daɗin mijinki. Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Idan kina tare da mai gida, kar ki zama mai zama nesa da shi. Ki zauna yanda jikinku zai riƙa shafar juna, domin ba abin da ke ƙara shaƙuwa kamar body contact, wato gogayyar jiki. Idan kun kasance, ki langwaɓe masa tamkar ba ki da lafiya, ko da kuwa lafiyar ki lau. Akwai abin da Bature ke kira subconscious mind, ko da lafiyar ki ƙalau, zuciyarsa za ta kasance cikin wasuwasi, ba zai samu natsuwa ba idan ba ya ga kin zama daidai ba. Ko da kin kwana biyu, ki buƙace shi ya ware miki ko da awa ɗaya ne a cikin lokutansa da niyyar kina so ya koya miki wani abu wanda ba ki sani ba na rayuwar aure. Dalilin haka, tamkar baiwa ɗan makaranta assignment ne, ba zai cire ki a zuciyarsa ba har sai ya sami abin da zai faɗa ya koya miki. Kin ga kin baiwa zuciyarsa aiki, ba shi da lokacin tunanin wata. Kafin mai gida ya ci abinci, ki tabbatar kin caɓa kwalliya, domin hakan zai ba shi damar cika tumbinsa. Idan kun keɓe a makwancinku, kar ki bar shi ya yi ta wahala shi kaɗai. Kwanciyar aure ba don namiji kaɗai aka yi ba, ke ma kina da sha'awarki, yana nasa kina naki. In ya taɓa nan, ke taɓa can, idan ya matsa nan ko cafko can, idan kika sakar masa jiki abin ba zai yi armashi ba, amma idan aikin ya zama na mutum biyu ne, za ki ga fa'ida. Namiji yaro ne sai da rarrashi. Yanayin tafiyarki kar ta zama kamar ta masu noman dankali. Yangar da mata ke yi a waje, ba ƙugu suka fi ki ba, ba nonuwa suka fi ki ba, jujjuya su ki samu lada. Idan kika bar su a cikin kaya, babu abin da za su ƙare ki da su. Komin ƙanƙantar abin da zai ja mai gida ya ce, Allah ya yi miki albarka, kar ki raina. Wacce ta mayar da miji uba ita ce sarauniya. Mata, Allah ya mana albarka, kar ki yarda wata ballagaza ta raba ki da uban yaranki. Ka tura ko ki tura ma ƙanwa ko ‘yar uwa don ƙaruwar junanku baki ɗaya. Sai ki ga an auro yarinya sa'ar ƙanwarki ta zo ta hargitsa miki lissafi. Ki kasance mai amfani da kalma ko lafazi mai tayar da sha'awar mai gida, ko da kuwa ba abin da ke ranki kenan ba. Ki bari sai kuna zaune da oga, kina ɗan shafa nan da sai ki kalle shi a shagwaɓance, ki ce gaskiya yau so nake na shayar da kai nono, cikin shagwaɓa fa, kina yi kina narkewa. Ka san don kai fa aka halicce shi, amma yara suka yi maka wayo, sai ki tuntsire da dariya kina faɗin ka shirya? Wani zai yi murmushin jin daɗi, wani dariya zai yi. Idan kuma kina free ne ke da mai gidan, zai ce miki shan nono sai ka ce wani baby? Sai ki ce masa mene ne kai ɗin? Ai baby na ne, ko kana ganin ba hakan ba ne in nuna maka. Duk cikin hikima da tanƙwasar harshe za ki dinga wannan maganganun. Kina yi kina shafo banana. Idan kin ga alamar yana so, ki ciro bulb ɗinki ki ba shi, ba sai lallai idan za a yi saduwa ba. Ya kamata mu dinga faranta ran masu gida, ba wai yin kuskure ba. Shi ya sa za ki ga sun auro yarinya ƙarama, ke kin zama sori. Da fatan mata za a kiyaye da wannan 'yan shawarwari. Allah ya datar da mu, amin.